A shirin namu na Muleka Tozali a yau za mu leƙa zuwa ga kwalliyar jaruman Kannywood mata na bikin sallan nan da ya gabata, yayin da za mu kawo muku bayani. Kuma mu leƙa zuwa ga yanayin kwalliyar tasu, ai sauraro lafiya. Muleka mujallar Tozali. A shirin namu na yau na Muleka mujallar Tozali, za mu leƙa ne zuwa ga kwalliya da adon fitattun jaruman Kannywood guda biyar na bikin Idi. Kwalliya da ado abu ne wanda aka fi sanin fitattun jarumai da shi. Yawancin fitattun jarumai, musamman ma jaruman Kannywood mata, sun kasance sun yi fice a fannin ado da kwalliya na wannan zamanin. Haka zalika sun kasance abin koyi ga mabiya da kuma masoyansu gabaki ɗaya. Shi yasa a shirin namu na yau za mu kawo muku bayanai kuma za mu leƙa zuwa ga yanayin ado da kwalliyan fitattun jarumai har guda biyar na Kannywood a wannan sallan Idin da ya gabata. Jaruma na farko da za mu yi dubiya zuwa ga yanayin kwalliyarta ita ce jaruma Rahama Sadau. Jaruma Rahama Sadau ta kasance fitacciyar jaruma wadda ake dubiya ga yanayin kwalliyarta. Haka zalika ta kasance ƙwararriya a fannin kwalliya. A wannan sallan Idin jaruman ta sanya riga bubu mai kala-kala, yadda ta bayyana wa masoyanta kwalliyarta na wannan sallan Idin a shafin nata na yanar gizo. Jaruman ta yi ado ɗan daidai wadda bai yi yawa ba kuma bai yi kaɗan ba. Haka zalika kwalliyan ya karɓi yanayin fuskanta. Ɗaurinta ma ɗauri ne wadda ake yayi, wadda wasu ke kiransa Maryam Babangida, haka zalika wasu suke kiransa wato Zahra Buhari. Tabbas Rahama Sadau na ɗaya daga cikin 'yan matan Kannywood waɗanda suka iya kwalliya da ado. Na biyu cikin fitattun jaruman namu na Kannywood mata waɗanda suka yi ado a wannan sallah kuma suka bayyana wa masoyansu ita ce Hadiza Aliyu, wadda aka fi sani da Hadiza Gabon. Hadiza Gabon ita ma ta kasance fitacciya a Kannywood. Haka zalika fannin kwalliya ma ba a bar ta ba, yayin da take ɗinkuna wanda suke karɓan jikinta, yayin da ta kasance kuma madaidaiciya, ba mai ƙiba ba kuma ba siririya ba, kuma duk ɗinkunanta masu karɓan jikinta ne. A wannan sallan Idin ta yi doguwar riga da kuma skirt wadda ake kiran shi da Borno style. Riganta ya ji ado sosai yayin da aka amfani da wasu ɓangare na kayanta domin ƙayata mata kayan nata. Tabbas Hadiza Gabon mace ce wadda ta iya kwalliya kuma ta kasance abin koyi a fannin kwalliya. Kuma ta kasance abin dubiya yayin yin kwalliya. Yanzu za mu ji ga na uku. Na uku ba kuwa bace illa face Fati Washa. Kamar yadda muka sani, Fati Washa fitacciya ce a kamfanin shirya fina-finai ta Kannywood. Ba iya acting kawai ta iya ba, a fannin kwalliya ma ba a barta a baya ba. Domin kuwa ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood waɗanda suka iya ado kuma suka kasance abin koyi a fannin ado. Fati Washa a wannan sallan ta sanya wato shadda ne wadda ya ji ado mai kyau. Shaddan ya kasance mai kala blue yayin da aka masa ado mai kyau mai ɗaukan ido. Yadda muka sani, ba a bar Fati Washa a baya ba a fannin kwalliya. Ta kasance cikin fitattun jarumai waɗanda suka iya kwalliya kuma suka kasance abin koyi a fannin kwalliya. A wannan sallan Idin ma ta nuna mana yanayin kwalliyarta. Sai na huɗu. Na huɗu a cikin fitattun jaruman waɗanda za mu kawo muku yanayin kwalliyarsu a wannan sallan Idi ita ce Aishatu Humaira. Aishatu Humaira fitacciyar jaruma ce a kamfanin shirya fina-finai, wadda a wannan sallan ita ma bata ɓoye yanayin adonta ba na sallan Idi, yayin da ta sanya adonta na leshi wadda ya sha kwalliya da ado, kuma kwalliya da adon da aka yi wa kayan ba wani mai yawa ba ne, amma kuma yana ɗaukan ido, yayin da ta yafa gele kalar wato kayan nata, kuma komanta ya fita cicif. Kamar yadda muka sani, ita ma tana cikin jerin fitattun jarumai waɗanda ana yabon su kuma ana bin su a fannin ado. Yayin da ita ma ta kasance wadda take sanya kaya kuma ta yi hotuna, kuma mutane na yawan bibiyanta ne saboda yanayin adonta, kuma ta kasance abin koyi gare su a fannin ado. Ba ma haka ba, kuma ta kasance abin dubiya ga a kamfanin shirya fina-finai ta Kannywood. Ta kasance tana da mabiya da yawa da kuma masoya a kamfanin shirya fina-finai. Na ƙarshe kuma wadda za mu kawo muku ita ce Zara Diamond. Zara Diamond kyakkyawan na mace ce kuma fitacciyar jaruma ce a kamfanin shirya fina-finai ta Kannywood mai tasowa. Ta kasance ta shigo kamfanin shirya fina-finai da kafan dama, yayin da ta kasance tana da mabiya. Ba iya nan ta tsaya ba, ta kasance tana da farin jini, ga hankali ga kuma kyau. Zara Diamond ta shiga cikin jerin fitattun jaruman Kannywood waɗanda suka iya kwalliya kuma suka iya ado a wannan zamanin. Ta kuma kasance abin koyi ga a fannin kwalliya, yayin da take amfani da kyanta wajen ƙayata kwalliyanta.
Kuma ɗinkunanta na ɗaukan ido. A wannan sallan jaruman bata sa kaya ɗaya ba, ta sanya kaya daban-daban domin farin cikin wannan sallan. Kamar da muka sani, abaya ya zama kayan ado da kwalliya wadda ake yayi a wannan lokacin. Abaya ya kasance kayan kwalliya da ado a wannan lokacin. Baya ga haka, jaruman ta sanya shadda wadda ya ci ado sosai kuma ta yi ɗauri mai kyau. Kuma jaruman ta kasance masoyan sanyin lalli ne, yayin da hannayenta suka sha lalli domin nuna farin cikin wannan ƙayataccen bikin sallan. Tabbas, domin nuna farin cikin wannan ƙayataccen bikin sallan. Ba iya nan ba, jaruman ta kuma sanya wato rigar leshi wanda ya ci ado sosai, kuma tabbas wannan riga ne wanda ya kamata masoyan leshi su yi. Kuma wannan style ɗin wanda ta yi a leshinta, style ne wanda ya kamata masoyan lace su yi shi, domin ɗinki ne wanda yake da kyau kuma yake ɗaukan ido. Tabbas Zara Diamond ta kasance kyakkyawa kuma ta kasance ma'abociyar son kwalliya da ado. Wayannan su ne jerin fitattun jarumai guda biyar da muka kawo muku bayanai game da kwalliyarsu da adonsu na wannan sallan. Sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba na Muleka Mujallar Tozali.